إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 11 ga watan Zulqa'ada, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda kuma ya daidai da 19 watan 5 shekara ta 2024 miladiya. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu a wannan masallaci cikin wannan littafi Usulus Sunna na al-Imam Muhammad ibn Abdullah ibn Isa, wanda aka fi saninsa da Ibn Abi Zamanin rahimahullah, wanda wannan karatu shine karatu na 73 a jerin karatuttuka da muka yi a wannan littafi. Karatunmu da ya gabata muna cikin babi na 40, babun fil hajji wal jihadi ma'al wulat, babi da yake bayani akan wajibci na aikin hajji da jihadi tare da waɗanda suke shugabanni, wanda mun karanta athar guda uku a cikin babin. Na farko wanda malam ya rawaito daga Ishaq At-Tujibi, daga Ibn Khalid, daga Ibn Waddah, da kuma wanda ya rawaito daga mahaifinsa. Sai muka makaranta magana na Abdul Malik, wanda shi ma ya rawaito maganan mursalan daga Ubaidullahi ibn Abdullah, wanda mun tsaya ne akan athar na 221, inda malam yake cewa qala Abdul Malik wa haddathani Talhi an Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam an abihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala la yazalu al-jihadu hulwan khadiran ma qatara al-qatru min as-sama'i wa sayati ala an-nasi zamanun يقول فيه قراء منهم ليس هذا بزمان جهاد, فمن أدرك ذلك فنعم زمان الجهاد. Wannan hadisi mala yake cewa qala Abdul Malik, Abdul Malik yake cewa irin wannan yana nuni cewa malam din shi kai tsaye bai ji daga wajen Abdul Malik din ba. Da ya ji daga gare shi da zai kawo da siga na tahdis, zai ce Abdul Malik ya bashi labari, amma sai ya ce qala Abdul Malik, ya ce Abdul Malik ya ce wa haddathani Talhi, ya ce At-Talhi ya bani labari ana Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, daga Abdurrahman dan Zaidu dan Aslam, wanda da'ifun ne jiddan, domin hadisin munkar ne, hadisin yana da rauni, kuma rauninsa daga shi Abdurrahman ne ibn Zaid ibn Aslam, wanda Imam Ahmad ya ba'afa shi. Imam Ahmad ya ce da'ifun ne, Ibn Ma'in ya ce laisa hadithuhu bi shay, ya ce hadisinsa ba komai ba ne, wato la yutabaru bi ahadithihi. Haka Imam Bukhari da Imam Abu Hatim Razi sun ba'afa shi. Haka Ali ibn al-Madini ya ce da'ifun ne jiddan, da Imam Abu Dawud da Imam Nasa'i dukkansu sun raunata shi. To duk rawin da aka samu mu'tadilun da mutashaddidun da mutasahilun aka samu duk sun ittifaki wajen rauninsa, wannan tabbas hadisinsa baya taɓa tashi. Duk da nan ba a samu wani mutasahil ba, amma dai mu'tadilun da wai da aka san su da tashaddud wajen jarhi dukkansu sun raunata shi. Haka kuma an samu daga wajen Imamu Tirmidhi, wanda ana siffanta shi da tasahul, yake cewa da'iful hadith. Sa'annan sai kuma ya nakalto daga malamai maganganu akan shi wannan rawi, shi Abdurrahman ibn Zaid bin Aslam, malamai suke cewa huwa kathirul ghalat, yana da yawan kurakurai sosai.
An rawaito daga Imam al-Bukhari yake cewa la arwi anhu shay'an. Imam al-Bukhari ya ce ba zai rawaito komai daga gare shi ba, kenan bai halatta a rawaito hadisai ba daga gare shi. Bayan nan kuma hadisin mursal ne, domin Zaid bin Aslam ba sahabi ba ne, shi mahaifinsa. Duk da mahaifinsa shi ba da'ifi ba ne, amma mursal ne, tabi'iyun ne. To nan ya rawaito hadisin daga mahaifinsa, mahaifinsa kuma tabi'i ne. Saboda haka hadisin rauni ya taru a cikin hadisin. Ga rauni na shi Abdurrahman ibn Zaid bin Aslam da kuma rauni na shi hadisin cewa mursal ne, akwai yankewa a ciki. Wanda Abdurrahman ibn Zaid bin Aslam, wasu daga cikin malamai sun kai ga su wadda'a shi, su sanya shi daga cikin wanda suke alwadda'un, domin ya kasance yana rawaito hadisai da suke hankali ma ba zai iya ɗauka ba. Kamar wannan hadisi da yake ce ya rawaito cewa inna safinata Nuh tafat bil baiti wa sallat khalfal maqami raka'atayn, cewa jirgin Annabi Nuh yayi dawafi so bakwai a ɗakin Kaaba, ya kewaye ɗakin Kaaba so bakwai, bayan nan kuma sai ya zo bayan maqamu Ibrahim ya yi sallah raka'a biyu, shi jirgin. Abdurrahman bin Zaid bin Aslam shi ya rawaito hadisi. Ta yaya jirgin ruwa zai yi ɗawafi? Na farko kenan. Na biyu, yaushe aka samu maqamu Ibrahim? Jirgin Annabi Nuhu. Annabi Ibrahim ya zo bayan ƙarni nawa ne? Wanda bayan Annabi Nuhu alaihi salam, Annabi Hud, Annabi Salih, su Annabi Shu'aib, Annabi Shu'aib yana kafin, yana bayan Annabi Ibrahim ne. To duk wayannan sun zo gabanin Annabi Ibrahim alaihi salam. Tayyib. A kar ku tsayar, ku bar shi. Na'am. Na'am. To saboda haka har yaushe aka Annabi Ibrahim alaihi salam ya zo har aka samu maqamu Ibrahim? Bayan nan aka ce ɗakin Ka'aba. Lokacin Annabi Nuhu alaihi salam ba gina ɗakin Ka'aba ba. Ɗakin Ka'aba wanda ya fara gina shi Annabi Ibrahim ne alaihi salam. Shi ya fara gina ɗakin Ka'aba, shine magana wanda ya fi inganci. Cewa shi da Annabi Ismail alaihi salam su suka fara gina ɗakin Ka'aba, tare da cewa shi buƙa'a ɗin gurin filin shi kuma wannan yana nan. Yana nan tuntunin tunda Allah ya halicci bayan ƙasa, wannan filin inda Ka'aba yake yana nan. Shi kuma filin Ka'aba, shi kuma babu wanda zai iya ɗaga shi daga wannan gurin. Shi yasa shi Ka'aba, in ana magana akan Ka'aba, ba wai block ɗin da aka gina Ka'aban shine Ka'aba ba. Yawwa, gurin. Saboda in block ne, wannan abu ne da mutane suka ƙirƙire, suka haɗa shi, suka gina gurin da shi, sai yasa ginin da aka ringa yi ma Ka'aba ba ɗaya ba ne. Amma shi da a ce block ɗin ne, shikenan sai a ɗauki block ɗin sai a je wani guri a ƙara gina shi. Amma shi gurin ne, filin wannan inda Ka'aban yake, ba za a taɓa iya ɗaga Ka'aba daga gurin ba. Kamar yadda masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za a taɓa iya ɗaga masallacin a mai da shi wani guri ba. Saboda me? Wannan filin shine filin masallacinsa, tunda da umarni ne na Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a bar wannan taguwan, ya ce fa innaha ma'amura, Allah ya umarce ta, za ta je ta tsaya a daidai inda za a gina wannan masallacin. Shi yasa yau ba za a ɗauki ginin da aka yi masallacin bari a mai da shi wani guri a ce a gina masallacin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Wannan masallacin inda yake shine yake a yau. To saboda haka Abdurrahman ibn Zaid bin Aslam akwai hadisai da yawa da ya rawaito waɗanda suke ya khalafa ma hankali, kamar irin wannan hadisi da ya kawo na cewa Inna safinata Nuh tafat bil baiti sab'an wa sallat khalfal maqam, cewa ta yi ɗawafi har sau bakwai, bata ma yi kuskure ba wajen ɗawafin, ta yi guda bakwai cif cif, ta zo bayan ta yi ta tsaya, sai kuma ta taso da kanta kenan, ta zo bayan maqamu Ibrahim, sai ta yi sallah raka'a biyu. Yake cewa ana Abdurrahman bin Zaid bin Aslam an abihi, daga babansa Zaid bin Aslam, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, la yazalu al-jihad hulwan khadiran ma qatara al-qatr min as-sama. Jihadi ba zai gushe ba, yana nan danye shar, wato har zuwa tashin kiyama yana nan, babu wani abin da zai kawar da shi. Wa sayati ala nasi zamanun, tabbas ya ce wani zamani zai zo wa mutane, yaqulu fihi qurra'un minhum, wayanda suke makaranta a cikin su za su dinga cewa laisa hadha bi zamani jihad, za su ce wannan ba zamanin jihadi ba ne. Faman adraka dhalika fa ni'ma zamanul jihad, duk wanda ya riski wannan zamanin to madalla da zamanin jihadi, wato zamanin da aka yi jihadi a baya. To saboda haka a taƙaice hadisin yana da rauni, kamar yadda muka gani, rauni ta ɓangare biyu, ta ɓangaren shi marwaicin Abdurrahman ibn Zaid bin Aslam da kuma yankewa. Kenan an yi suka ga ɗaya daga cikin marwaitan, kuma an samu yankewa a cikin isnadi. Wanda aka ce yankewa a cikin isnadi, ko ya zama hadisi ya zama mursal, wato ya zama an samu tabi'i ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, bai faɗi sahabin da ya ji hadisin daga gare shi ba, ko kuma a samu yankewa a tsakiya, ya zama hadisin munqati, ko kuma ya zama hadisi mu'allaq ko mu'dal. Duka wannan siffofi ne na inqita, ko kuma mudallas. Duka tadlisi shi ma yana ɗaya daga cikin nau'uka na inqita'i da ake samu a cikin hadisi, ko kuma irsalul khafi. Shi ma irsalul khafi malamai suna ambatonsa cikin yankewa wajen isnadi. Kenan ko da ka ji wani, kamar yadda aka samu wani malami ya yi daura akan mustalahul hadis, wai ya koyar da ɗalibai mustalahul hadis, ya zo yana magana akan hadisi maqtu', ya ce hadisi maqtu' shine yankakken hadisi. Wannan hadisi maqtu' siffa ce ta matanin hadisi, ba siffa ta isnadi ba, siffa ce ta matani. Cewa maganan in aka ce maqtu' shine abin da aka rawaito na maganan tabi'ai ko wayanda suka zo bayan su, tabi'ai ko tabi'u tabi'i, wayannan su ne shine hadisin da ake ce masa maqtu'. To sai ya ce hadisi maqtu' shine yankakki, sai ya fassara shi da Hausa. Yake cewa qalu ya Rasulullah wa ahadun yaqulu dhalik, sai suka ce ya manzan Allah, yanzu akwai wanda zai faɗi hakan? Fa qala na'am, sai ya ce eh, man alaihi la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in, ya ce wanda tsinuwan Allah da mala'iku da mutane gabaki ɗaya ya tabbata a kansa. Qala Abdul Malik, Abdul Malik yake cewa wa hadha qawlu Malikin wa ra'yu jami'i ashabihi, ya ce wannan shine maganar Imam Malik da kuma ra'ayin da yawa daga cikin ɗaliban Imam Malik, cewa la yarawna bil ghazwi ma'ahum ba'san, cewa ba su ganin laifi kayi jihadi tare da shugabanni, ko da kuwa shugabannin nan sun zama fasikai, jihadi tare da su abu ne wanda yake mashru'i, an shar'anta shi, ko da kuwa ba su ɗin nagartattu ba ne. Qala wa haddathani Wahbun an ibn Waddah an Zuhair ibn Abbad qala kullu man adraktu min al-mashayikh Malik wa Sufyan wal Fadl ibn Iyad wa ibn al-Mubarak wa Waki' wa ghayrihim kanu yahujjuna ma'a kulli khalifa. Yake cewa wa haddathani Wahab, ya ce Wahab ya bani labari, an ibn Waddah, daga ibn Waddah, an Zuhair ibn Abbad, daga Zuhair ibn Abbad, qala yake cewa kullu man adraktu min al mashayikh, ya ce dukkan waɗanda na riske su daga cikin malamai, sai Imam Malik da Sufyan Thauri, wal Fadl ibn Iyad, da su Fadl ibn Iyad, wa ibn al-Mubarak, da ibn al-Mubarak, ya ce wal Waki' Da Waki' wa ghairihim, da wasunsu, wato yana nufin cikin a'imma, kanu yahujjuna ma'a kulli khalifa, sun kasance suna hajji tare da kowane shugaba. Wanda Imam Ibn Abi Hatim, akwai wani magana da aka nakalto daga gare shi, yake cewa sa'altu abi wa Aba Zur'a radiyallahu anhuma ko rahimahumallah, ya ce na tambayi babana da Abu Zur'atar Raziyani an madhahibi ahli sunna wa ma adraka alaihi ulama fi jami'il amsar hijazan wa iraqan wa Misra wa shaman wa yamanan, fakana min madhhabihim. Yace ya tambayi su wayannan malamai Ahlus sunna da abin da suka riska na su, wato yana tambayi su a wannan Abu Zur'a da Abu Hatim Ar-Raziyani da abin da suka riski malamai akai cikin dukkan garuruwa su Hijaz. In aka ce Hijaz ana nufin Makka, Madina da Ta'if da garuruwan ne da suke kewayen wayannan gurin, ana ce masa Hijaz. Wa Iraqan, da Iraq, wa Misra, da Misra, da Sham, wa Yamanan, fa kana min madhhabihim. Yace ya kasance daga mazhabansu wa annal jihada madin منذ ما ba'atha Allah aw منذ ba'atha Allah nabiyahu ila qiyamis sa'a ma ulil amri min a'immatil muslimin la yubtiluhu shay'un wal Hajj kadhalik. Cewa dukkan su ya riske su akan jihadi yana nan tunda Allah subhanahu wataala ya yi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa tashin kiyama, amma tare da shugabanni. Idan mutum ba zai ce zai jagoranci mutane wajen jihadi ba, duk wanda ya haka ya saba ma Ahlus sunnati wal jama'a tun daga kan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda sahabbai ba su taɓa yin yaƙi da raɗin kansu ba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su izini to su yi yaƙi a ƙarƙashinsa, wanda sun zauna a garin Makka tsawon shekaru amma ba su taɓa yaƙan mutane kafiran Makka ba, saboda Allah subhanahu wataala bai ba shi izini ba. Lokacin da aka yi izini na jihadi, Annabi sallallahu alaihi wasallam daga lokacin ya umarci sahabbansa da cewa su yaƙi su wayannan kafiran. Duk da yaƙi da aka yi ta a musulunci, shi ma a farko duka zuwa suke yi. Yaƙin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, yaƙin Badar, zuwa garin Madina suka yi. Haka Uhud, zuwa garin Madina suka yi. Haka Ahzab, duka zuwa suka ringa yi. Tun daga Ahzab ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga yau Qurayshawa ba za su kare yakan ku ba. Bayan nan aka zo aka yi fatuhu Makka. To saboda haka wannan a taƙaice wannan babin yana nuni akan cewa jihadi, idan mutum zai yi jihadi, to ya zama ya yi shi ƙarƙashin shugaba, in har yana so ya kira jihadinsa da suna jihadi shar'i. Ba kowa ya ja mutane ya ce wani ku zo mu je mu buɗe gari kaza. Wannan ya saba wa minhaji na Ahlus sunna wal jama'a. To bayan nan sai malam ya kawo babi na 41, yake cewa babun nahyi an mujalasati ahli al-ahwa'i wa ma wusifu bihi. Yace babi ne da zai yi bayani akan hani wajen zama da 'yan bid'a. Haramun ne ka je ka zauna da 'yan bid'a, wa ma wusifu bihi, da abin da aka siffanta 'yan bid'a da shi. Wato irin yadda magabata suka yi maganganu akan 'yan bid'a. Wato ɗan bid'a ba abokin zaman mutum ba ne, saboda shi ɗan bid'a a cikin addininsa kullum cikin kokonto yake, bai da tabbaci a cikin addininsa, saboda bai da masdarut talaqqi, masdar nashi tushen da yake ɗaukan addininsa, sai dai ya ce wane ya ce, ƙala fulan, wane ya ce, ƙala maulana wane, maulanmu wane ya ce, haka duk masadir nashi kenan. Kenan sai ya kasance kullum yana cikin ɗimuwa, maimakon ya dogara ga alkitabu wa sunna, amma ba za ka je ya ce Allah ya ce Annabi ya ce ba, babu wannan. To sai ya kasance shi kullum a cikin addininsa cikin kokonto yake. Shi yasa Imam Malik ya kasance idan 'yan bid'a suka zo gurinsa suna son su yi muƙabala da shi, sai ya ce musu izhab ila shakkin mithlika fa khasimhu, ka je ka samu mai kokonto irinka, ka je ka yi ta kusuma da shi. Yace fa amma ana fa ala bayyinati, ya ce amma ni ina cikin ni al'amarin addini na na fahimce shi.
Yawa, ni ban addini na ban cikin duhu kan al'amuran addini na. Kai ne baka fahimci addininka ba, saboda haka ka je wajen mai kokonto irinka, ka je ka yi ta husuma tare da shi. Shi yasa da yawa yawan su ‘yan bid'a, wasu lokacin da suka girma suka manyanta, wasu sun yi nadama a ƙarshen rayuwarsu ta yadda suka ɓata lokaci akan magana. Domin duk masdar nasu kenan magana, alkalam. Masdar nasu su yasa ake ce musu ahlul kalam. Komai nasu yana koma zuwa ga hankali. Abu kaza hankali ya karɓa daidai ne, hankali bai karɓa ba to ba daidai ba ne. Hankali kuma baya zama hujja, domin hankali na mutane ya bambanta. Idan ma hankali zai zama hujja, hankalin wa ya kamata a ɗauka ya zama masdar? To, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin da yake yi sai abin da Allah ya masa wahayi. Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To amma Allah subhanahu wataala bai kallafa mana yin wannan addinin da bin tunanin wani ko hankalin wani ba. Domin al'uqul mukhtalifa fil idrak. Su hankali ya sha bamban wajen riskan abu. Wani yana riskan abu da kyau, wani baya riska da kyau. To shi yasa hankali ba zai taɓa zama masdar na talaqqi ba. Sai dai kuma duk abin da yake nassi ingantacce, to hankali mai kyau yana tabbatar da shi. Idan ka ga nassi wanda ya tabbata, hankali yana fito na fito da shi, to wannan hankalin yana da cuta. Shi yasa 'yan bid'a ba ruwansu da masadir, saboda hankali yana tabbatar da wannan abubuwan da duka addinin musulunci, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, hankali mai kyau yana tabbatar da shi. Shi yasa za ka ga suna hana mutanensu isa zuwa ga wannan alkhairi ɗin. Su sun haramta wa kansu kuma sun haramta ma mabiyansu. To shi yasa shi ɗan bid'a illansa ya fi illan wanda yake mai saɓo. Kaga ɗanka, ba za ka bar ɗanka ya je yana zama da fasikin mutum ba, wanda aka san shi da shaye-shaye, aka san shi da zinace-zinace da dai ayyuka wanda suke na laifuffuka na zunubai. Ba za ka bar ɗanka ya je yana zama da irin wa'annan ba. To ina kuma ga wanda yake ɗan bid'a, wanda magabata, akwai wani daga cikin magabata yake cewa ya bar ɗansa ya je ya zauna da wayanda suke fasikai ya fi masa alkhairi fiye da ya bar shi ya zauna da ɗan bid'a. Domin ɗan bid'a shi yana hana ka duniya da lahira ne ga baki ɗaya. A duniya ba zai barka ka san Allah ba, kiyama kuma za ka koma dama babu, dama baka san Allah ɗin ba. Kuma kiyaman an nuna maka cewa al'amari na kiyama wasan kwaikwayo ne, domin 'yan bid'a sun mi da duk al'amuran tashin kiyama drama. Za su zo kawai su zauna su yi ta faɗan abubuwan da hankali ma baya ɗauka. Ta yaya nassosi na shari'a za su tabbatar da al'amura na tashin kiyama, abubuwan da za su faru, wanda annabawa ceto, annabi ya je ya faɗi gaban Ubangiji ya nema wa mutane ceto a ranan yana jin tsoro, baya iya zuwa, yana cewa nafsi nafsi. Amma ɗan bid'a zai zo ya nuna maka cewa ai wannan baku da matsala da wannan, mun wuce gurin. Duk wani abin da ya shafi al'amura na tashin kiyama sun wuce gurin. Shi yasa abin da ya shafi al'amura na barzaku ba su ma yarda da shi ba. Sai su dinga kamanta lamura na kiyama da rayuwar duniya. Wani ya ce zai sa shi a aljihun babbar, ina babbar riga, babbar riga ma ba kai ka santa ba, wasu ƙasan ma akwai ne. Ga ma mutum ya ce wai ranar tashin kiyama za a tashe shi da babbar rigansa, zai zo ya saka mutane a cikin rigan ya wuce da su. Kuma in ya ga wasu wannan nashi a cikin wuta zai je ya fitar da su ba tare da izinin Ubangiji ba. Wanda tun a nan gidan duniya ka ji irin yadda suke ta'amuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani malamin su a Pakistan yake cewa shi kowace rana sai ya yi waya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowace rana zai yi waya da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake da buƙata ya zo ya ajiye bukatunsa, domin Annabi zai kira shi. Akwai lokacin da zai yi waya da Annabi. Wannan walakanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Wai suna yin hakan ne domin nuna sharaf. Wasu ɗin wasu suna da karama, suna da ɗaukaka, su waliyai ne. To sun mai da addinin musulunci wasa, sun mai da mutuwa ma wasa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mutu, rayuwansa da yake yanzu ba rayuwa ce ta duniya ba.
Rayuwa ce wacce take ta barzakhu, ba rayuwa ce ta duniya ba. Amma da yake su suna da wannan itiƙadi ɗin na cewa na tanasukul arwa, duk mutanen su ma da suke mutuwa duk ba su yadda sun mutu ba. Shi yasa aqidan su yayi kama da na wayanda suke ba musulmai ba. To a wajen su yanzu irin su Shi'a ba su yadda cewa Ali bin Abi Talib ya mutu ba. Yawa yana nan shi ma. Suka ce abin bakin ciki ne ka tabbatar da Annabi Isa cewa zai dawo, amma ka ce Ali bin Abi Talib ba zai dawo ba. Haka su ma ɗan ɗariƙu, su ma haka malamansu duk a wajensu rayayyu ne su. Wanda Ibn Taymiyyah akwai wani da ya taɓa ambaton kissansa a cikin Al-Furqan, littafinsa Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan. Saboda littafinsa Al-Furqan guda biyu ne, akwai Al-Furqan baina al-Haqqi wal Butlan. To yake cewa akwai wani daga cikin su malamansu na 'yan ɗariƙu, lokacin da ya zo mutuwa sai yake cewa muridansa, ya ce idan ya mutu kar kowa ya masa wanka, shi ne zai zo ya wanke kansa, shi zai zo ya wanka ma kansa, kar wani ya zo ya masa wanka. Bayan ya mutu kuwa sai a ga shaiɗan ya shigo, shaiɗan ne ya shigo, ya shiga irin sura tashi, ya zo ya shiga ɗakin, ya je masa wanka ya fita. Ka ce ashe abin da malam yake faɗa gaskiya ne, idan ya mutu ma shi zai zo yi wa kansa wanka. To haka shaiɗan saboda baya son su shiryu bayan mutuwan malamin sai ya ƙara halakar da su. Suka ƙarshe suka ci gaba da bauta ma wannan kabarin. To saboda haka illa na zama da ‘yan bid'a, ɗan bid'a shine yana haramta maka duniya ne da lahira ga baki ɗaya. Ba zai barka ka san Allah ba. Shi kuma wanda yake mai saɓo wanda yake aka jarabce shi da abubuwa na sha'awa, shi ya fi kusa-kusa da tuba, kuma shi laifuffukansa yana yin su kuma yana jin tsoro, domin yana ɓuya. Kama shi ɗan bid'a a fili yake yi, ɗan bid'a inda ya bid'ansa baya ɓoyewa, a fili yake bayyanawa. Zai ce wane ma Allah ne, ya ce wancan ma Allah ne, ya ce baya ɓoye komai. Kenan yana nuna cewa abin da yake kai shi daidai ne. Amma wanda yake mai saɓo, idan zai yi saɓo, ɓuya yake yi. Kuma in an kama shi zai nemi ya ce me shi fa ba shi ba ne, ba aikinsa ba ne. Saboda fitransa da Allah ya halicce shi da ita tana nan, tana nuna masa cewa abin da ya aikata ɗin nan ba daidai ba ne. To wanda zai ringa itirafi yana tabbatar da abin da yake na kuskure, akwai alama na alkhairi da shi fiye da wanda yake cikin halaka yana tabbatar da halakan da yake ciki daidai ne. Mutum ya zo yana kiran Allah, yana kiran wani Allah, kuma yana bauta masa, kuma yana kiran wannan bautan da cewa daidai ne. To wannan ya halaka duniya da lahira. Shi yasa malamai suke fifita wanda yake mai saɓo akan wanda yake ɗan bid'a. Wanda yake mai saɓo yayin da za a tunatar da shi al'amura na ƙiyama, so da yawa yana ɗan wa'azantuwa daga wa'innan al'amura na tashin ƙiyama ɗin, wanda kuma shi ne asalin manufofi wanda ya sa Allah subhanahu wataala yake yawan ambaton al'amuran tashin ƙiyama, saboda ya tsoratar da bayansa gamuwa da shi. To su kuma wayannan maimakon su wa'azantu, amma ƙara halaka suke yi, sai suka mai da al'amarin tashin ƙiyama kaman kawai a zauna ne a majalisa a karanta jarida a ci ko sai a tashi a tafi. Ba su ɗauki al'amarin tashin ƙiyama a bakin komai ba, wanda mutane za su tashi ranar tashin ƙiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yuhsharun nasu yawmal qiyamati ala ardin afra safra naqiyyati. Yace za a tashi mutane akan wata ƙasa, ƙasan ƙasa ce ga baki ɗayan shimfiɗaɗɗiya, ba faraƙal, babu wani alama na wani, ba bishiyoyi, ba duwatsu, ba komai, fili ne kawai. Kenan ba wajen ɓuya, domin idan mutum yana ɓuya ne idan akwai gini ko akwai dutse ko bishiya, to ba duwatsun, ba bishiyoyin, babu gidaje, ba komai, sai fili. To kenan babu wajen ɓuya. Shi yasa a wannan ranan babu wata inuwa sai inuwa na Allah subhanahu wataala. Ne yake cewa yawma la zilla illa zillu, babu wata inuwa sai na Allah subhanahu wataala. To haka mutane za su zauna, za su ɗimauci a wannan ranar, su tafi nan ko ina, su je nan suna neman ceto.
Duk irin waɗannan al'amura da mutane za su shiga ciki, ‘yan bida'a duk ba su yi imani da wannan ba. Da Allah yake cewa inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Allah ya ce yawma tarawna tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhaballahi shadid. Duk waɗannan ayoyin bai yi amfani ma 'yan bid'a ba. Yasa su 'yan bid'a kwata-kwata ba su yi istifada da nassosi na shari'ar Qur'ani ba. Nassosi na shari'ar Qur'ani da hadisai sun mai da shi abin ɓatar da mutane ne. Sai su karanta aya su juya ma'anansa domin su halakar da mutane, ba wai domin a shiryar da mutum ba. To shi yasa magabata suke hani akan zama da 'yan bid'a, domin zama da ɗan bid'a zai ɓata maka duniya ne da lahira, kuma ka sani cewa ba za su taɓa yarda da kai ba. Kamar yadda Yahudawa Allah yake cewa walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. In kana son su yarda da kai su karɓe ka hannu bibbiyu, to ka sanar cewa me kai ma ka zama irinsu, ka sake alkitabu was sunna, ka riƙe hanyar ash-shaytan wa atba'uhu. To in ka riƙe hanyar shaiɗan da mabiya shaiɗan, to daga ranan fa shikenan yan bid'a da su riƙe ka hannu bibbiyu, ranan ka zama nasu, za a maka wankan shiga bid'a. To saboda haka haramun ne mutum ya ringa zama da waɗanda suke yan bid'a, saboda za su halaka shi, za su haramta masa sanin Allah. Malamai suna cewa idan mutum ya zama ba shi ba gali ba ne fi bid'ati, irin wanda ya zurfi cikin bid'a, mutum ne wanda yake kawai yana tare da yan bid'a, irin wannan babu laifi zama da shi da niyyan ka fahimtar da shi abin da yake na sunna. Amma wanda ya zama jigo a cikin bid'a, to irin wannan babu wani abin da yake tsakaninku da shi sai dai raddi. Yawa, sai dai ka bayyana wa mutane irin halin da yake ciki da abin da yake yaɗawa a cikin al'umma. Saboda malamin sunna ma a gan shi da ɗan bid'a, to halakar da mabiyansa yake yi. Yau a ga malamin sunna ya je ya raɓe da ‘yan bid'a, to duk wani mabiyansa kuwa zai halaka shi ma. Saboda za su ce, ah to ai tunda malam yana tare da su, kenan babu laifi mu ma mu yi tarayya da su, mu yi abota da su. Wanda ɗan bid'a wanda ya zama galifi bid'ati, malamai suna cewa malamin sunna wanda yake ya shahara, ko da mutum bid'ansa bata kai zuwa ga kafirci ba, suka ce irin malamai na sunna kar su kuskura su je wajen janazansu. Domin zuwa wajen janazansu wani ba da dama wa ɗalibansu ne su yi sakaci da lamuransu. Amma in suka ga ana watsi da hatta janazan nasu ba a zuwa, wani la'alla zai wa'azantu ya bar wannan tafarkin. Malam yake cewa qala Muhammadun wa lam yazal Ahlus sunnati ya'ibuna ahlal ahwa'i almudilla. Yace Muhammad ibn Abi Zamanin yake cewa Ahlus sunna ba su gushe ba suna aibanta yan bid'a, wa yanhauna an mujalasatihim, suna hana zama da su, wa yukhawwifuna fitnatahum, suna tsoratar da mutane fitinansu. Yawa mutum idonsa ya rufe gabaki ɗaya ta mu'amala da wayanda suke ‘yan bid'a, wannan ba ƙaramin fitina ba ne. Duk wanda yake ya ɗauki wannan hanyar tabbas ya zama maftun, wanda an fitine shi. Domin a yau mutane sun rasa wannan aƙida ta alwala wal bara. Aƙida ta alwala wal bara za ka yi ta da wanda yake ba musulmi ba, da kuma wanda yake ɗan bid'a, wanda yake ya zama galifi bid'ati yana halakar da mutane, dole ka barranta daga tafarkinsu. Duk ɗan bid'a dole ka barranta daga tafarkinsu. Mu duba Abdullahi bin Umar, lokacin da aka zo ake masa magana akan ƙadariya, cewa ‘yan ƙadariya sun bayyana a garinsu, wasu da suka zo garin Makka domin aikin hajji ko umra, suka ce suna ta fatan su gamu da wani daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin sai suka gamu da Abdullahi bin Umar, ne suke ba shi labarin wasu mutane da suka bullo suka fito daga wajensu a Basra, cewa suna cewa babu kaddara, to suna kore kaddara, cewa Allah subhanahu wataala bai san ayyukan bayi ba sai bayan bayi sun aikata yake sani. Suka kore ilimi, suka zo suka kore alkitaba, cewa Allah bai rubuta ba.
Abdullahi bin Umar ya ce in kun koma ku je ku ba su labari cewa na barranta daga gare su. Kenan duk wani ɗan bid'a ka barranta daga gare shi da kuma tafarkin da yake kai. Annabi Ibrahim alaihi salam haka ya fito ya ce innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin. Amma a yau wasu idonsu ya rufe akan duniya, sai ga mutum yana ta'amuli da wayanda suke yan bid'a, ko ga mutum ya rungumi ɗan bid'a ba dan kuma dan saboda abin duniya, kana nuna masa ƙauna, kana nuna masa soyayya, wanda kamata yayi ka ringa gallaza masa cikin mu'amala da cikin maganganu. Amma tasahul, sakaci da lamuransu illa yake maka da kai ɗin da ɗalibanka. Domin ɗalibanka ma za su ce to masha Allah, kun gani haka ya kamata malamai su zama. Saɓani wani da na ga wani rubutu a Facebook ya ce kun ga yadda ya kamata malaman sunna su zama. Wani saɓani ta aƙida, a saɓani ta fiƙihu ba za ta bambanta tsakaninsu ba. Su zo su haɗa kai saboda al'umma ma kansu ya haɗu. Wato kan al'umma ya haɗu akan ɓata, ba su haɗu akan gaskiya ba. Saboda aƙida ta wai cewa a haɗu, aƙida ce ta yin ikhwaniyya. Yawa, mu je wannan duk abin da muka samu saɓani a kai, kowa kar ya yi ma kowa raddi. Yawa, kowa ya je addininsa, lakum dinukum waliya din, shikenan. Yawa, kai ka je fahimtar da kake gani kake kai, ka je ka yi naka, ni ma ina kan tawa, ba zan maka raddi ba, ba za ka min raddi ba. To wannan ta saba ma aƙida ta Ahlus sunnati wal jama'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa haɗa kai da wasu domin wasu wayanda suke kan bid'a ko wayanda suke kan kafirci, annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa kai da su yana nuna musu alƙauna da soyayya ba. Dole ka ringa nuna musu me cewa tabbas addinin musulunci addini ne wanda yake yana da masadir nashi na talaqqi. Mutum idan zai bi addini ya bi addini, in ba zai bi ba kuwa wannan ya zama firaqu baini wa bainakum. Yawa, ya bambanta tsakaninmu da ku, wannan shine sila na rabuwanmu da ku. To saboda haka yan malamai magabata sun kasance suna tsoratarwa, suna hana zama da yan bid'a, wa yukawwifuna fitnatahum, suna tsoratar da mutane fitintunu na yan bid'a, wa yukhbiruna bi khalaqihim, suna ba da labari akan irin ɗabi'unsu da halayensu. Wala yarawna dhalika ghibatan lahum wala ta'nan alaihim, ba su ganin hakan giba ne ko suka ne gare su. Domin ɗan bid'a bai da hurma wajen giba. Yawa, ɗan bid'a idan ka ci namansa lada za ka samu. Ka zo ka zauna ka yi raddi ma ɗan bid'a ka ci namansa, yawa, sunansa giba ne. Giba ce amma domin Allah. To Allah subhanahu wataala lada zai baka saboda ka kare addini ne. Domin shi ɗan bid'a cin mutuncin addinin yayi. To yayin da yayi yunkurin ya ci mutuncin addini, a lokacin ya halatta a ci mutuncinsa. Yawa, duk wanda yake so ya taɓa addini, to a lokacin shi ma mutuncinsa ya halatta a ci mutuncin. Shi yasa Shu'ba ibn al-Hajjaj sai ya ce wa ɗalibansa, ku zo mu yi giba domin Allah, wato ku zo mu ci naman wasu amma domin Allah. Shi yasa wani ya ce yau wai mutum wani yake cewa yau wane in ya mutu ba mu san irin yanda zai je ya ji da mutane ba a kiyama, irin cin naman mutane da yi. Wai raddi da yayi shine cin naman mutane, wanda kuma wannan jihadi ne. Raddi ma 'yan bid'a jihadi ne, domin kare addini ne. Kuma duk wanda zai yi raddin, wani yana yin raddin ne dama a bakin ransa, raddin yana iya janyo masa a kashe shi. Shi yasa zai ba da ransa ne da me, da dukiyansa baki ɗaya wajen yin raddin. To saboda haka, ko da wani ya zo ya ce maka wai raddi ma 'yan bid'a giba ce, ka ce masa tabbas giba ce, amma kuma giba ce domin Allah, giba ce wacce ta halatta, ya halatta mutum a ci namansa. Shi yasa Imam Ibn Batta a cikin littafin na Al-Ibanatul Kubra akwai babi da ya kawo, ya ce babu tahdhiri min suhbati qaumin yamraduna al-qulubi wa yufsiduna al-iman. Wai ya ce babi ne akan tsoratarwa na abota da waɗanda suke ‘yan bid'a, wanda suke cutar da zukatan mutane, Suke ɓarna a cikin imani, su ɓata imanin mutane. Wanda Imam Lalakayi a cikin littafinsa na Sharhu Usuli a Itiqadi Ahli Sunna ya nakalto wani magana daga Ibrahim, yake cewa laysa li sahibil bid'ati ghiba, duk wani dan bid'a bai da hurma na giba. Yawa ka ci naman sa idan yin abin da ya kamata a ci naman sa din. Haka Imam Al-Hasan Al-Basri shi ma yake cewa thalathatun laysat lahum hurma fil ghiba, sai yake cewa ahaduhum sahibu bid'a al-ghali bi bid'ati. Yace mutane uku ba su da hurma wajen giba, wato wajen cin naman su. Sai ya ambaci ɗaya daga cikin su, ya ce wanda yake ɗan bid'a, wanda ya zama gali a cikin bid'ansa, wato ya kai makura wajen halakar da mutane. To wannan ya zama wajibi, domin a lokacin kuma malamai su yi shiru akan wannan, Allah zai yi fushi da su. Duk lokacin da malaman sunna suka ga barna ana ta'adi a cikin addini, aka ana ƙoƙarin ɓata addini, sai suka yi shiru, to a wannan lokacin kuma Allah zai yi fushi da su. Shi yasa a wannan lokacin ka fito ka ba da kariya ma addini. Magabata da suka wallafa littattafai na hadisi, jarhu wa ta'dil, kariya suka bayar ma addini. Kuma duk ciki cin naman su, cin naman malamai na yan bid'a suka yi. Daga yan bid'a sai wanda suke almajruhun, wanda aka jarraha su babin ko ɓangaren hadda da sauransu, saboda ba da kariya ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu. Insha Allah za mu dakata nan. Karatu na gaba za mu ci gaba daga kan athar na farko da malam ya kawo a babin da yake cewa wa qad haddathani Wahabun an Ibn Waddah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Wa alaikum assalam. Kasuwanci wannan abin da ya shafi al'amari na kasuwanci wannan babu komai. Yawa, amma abin da ya shafi addini wanda zai taɓa addininka, wannan babi na ibadat, wannan babu ta'awun tsakaninku da su. Yawa, babi na da'awa misali, ka ce bari ka yi ta'awuni da ɗan bid'a wajen da'awa, to me da'awan me zai yi? Ya kira mutane zuwa ga me? Amma abin da ya shafi babi na kasuwanci, babi ne na mu'amalat. Yawa, wannan babu laifi mutum dan ya yi kasuwanci ko saya da sayarwa haka tsakaninka da su, wannan duka babi ne na mu'amalat, wannan babu komai. Na'am. Na'am? Eh. Eh, Fudail bin Iyad. Okay, Fadl nace ko? A Fudail ne, Fudail ibn Iyad sunansa. Okay, afwan, kuskure aka samu a cikin kwafi na nan. Tabbal Fadl ya ce, amma sunansa Fudail ne. Fudail ibn Iyad, amma nan ya ce Fadl. Na'am, jazakumullahu khairan. Na'am, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.